Barka da asuba.
To a labaran za a ji rundunar 'yan sanda ta haramta gudanar da hawan sallah a Kano gabanin bikin sallah babba. Fadar shugaban ƙasa ta ce bayanin da ƙungiyar Afenifere kan mulkin shugaba Tinubu na cike da yaudara. Gwamnatin tarayya ta bayar da umarnin gyara gadar da ambaliyar ruwa ta rushe a garin Mokwa da ke jihar Ja. A ƙetare kuma, Lee Jae-myung ya lashe zaɓe a matsayin sabon shugaban ƙasar Koriya ta Kudu. Mai Salamu alaikum, barkanmu da kasancewa da kai ta cikin labaran barka da asuba na yau Laraba ta bawa ranar samu 8 ga watan Zulhijja shekara ta 46 bayan hijira tafiyayyen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, daidai kenan da 4 ga watan Juni na shekarar 2025 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Sunana Ahmad Kabo Idris, ina tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Za mu fara labaran ne daga birnin Dabo, inda rundunar 'yan sandan jihar Kano ta sake jaddada haramcin da ta sanya wa duk wani bikin hawan sallah da aka saba gudanarwa a jihar. Wannan na zuwa ne bayan da sarkin Kano na 16 Muhammadu Sanusi ya gayyaci wasu daga cikin hakimansa daga jihar dangane da shirye-shiryen gudanar da bikin hawan sallah a yayin bukukuwan sallah. A wata sanarwa da rundunar ta fitar, ta bayyana cewa ta ɗauki wannan matakin ne bayan gudanar da taro da hukumomin tsaro da masu ruwa da tsaki, tare da samun bayanan sirri da ke nuna cewa wasu ɓata gari na shirin amfani da hawan sallar domin tayar da zaune tsaye da kawo barazana ga zaman lafiya a jihar. Rundunar ta kuma tabbatarwa al'umma cewa ta ɗauki cikakkun matakan daƙile duk wani yunkuri da ka iya kawo rashin tsaro, tare da tabbatar da zaman lafiya da tsaron rayuka da dukiyoyin al'ummar faɗin jihar.
A fannin lafiya kuwa, ma'aikatar lafiya ta jihar Kano ta buƙaci al'umma da su kula da lafiyar dabbobin da suka shirya yankawa a yayin bukukuwan sallah. Kwamishinan lafiya na jihar, Dr. Abubakar Labaran Yusuf, ya ja hankalin jama'a da suka kasance masu lura da yiwuwar yaudarar cututtuka masu yaɗuwa daga dabbobi zuwa mutane da a turanci ake kira da zoonotic diseases. Ya shawarci jama'a da su tabbatar da sun sayi dabbobi daga wuraren da aka aminta da su, kuma daga hannun 'yan kasuwa da ke da takardar tabbatar da lafiyar dabbobin. A wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na ma'aikatar Nablisi Abubakar Ufar na isa ya fitar a yau, kwamishinan ya gargaɗin cewa cin naman dabba da ke ɗauke da cuta ko kuma rashin tsabtataccen nama yadda ya kamata na iya haifar da barazana ga lafiyar al'umma.
Har yanzu dai muna ta Dabaci gari, inda rundunar tsaro ta Civil Defense reshen jihar Kano ta yi ƙarin haske akan abin da ya faru dangane da harin da aka kai ofishin da ke Bazaye a ƙaramar hukumar Kumbotso. A cewar wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar SC Ibrahim Idris Abdullahi ya fitar, ta ce lamarin ya faru ne a ranar Litinin 2 ga watan Yuni, a lokacin da wasu matasa biyu suka yunkurin ƙwace waya daga hannun wani mazaunin yankin kenan. A yayin ɗauki ba daɗi ne ɗaya daga cikin ɓarayin aka yi nasarar fin ƙarfinsa ya soka wani mazaunin yankin wuƙa a wuya, lamarin da ya sanya shi da wasu makwabta suka garzaya da kansu zuwa ofishin rundunar ta NSCDC da ke Samegu domin kai rahoto. Sai dai daga bisani wasu fusatattun matasa ɗauke da makamai suka kai hari ofishin na NSCDC, suna zargin jami'an rundunar da hannu a lamarin, duk da cewa hakan ba gaskiya ba ne. Rundunar ta NSCDC ta jaddada cewa babu wani jami'inta da ya shiga cikin lamarin satar wayar ko dambarwar da ta biyo baya, tana mai cewa yanzu haka lamarin yana hannun sashen binciken manyan laifuka na rundunar 'yan sandan Kano domin ci gaba da bincike da ɗaukar matakin da ya dace.
A hannu guda kuma, hukumar kastam ta ƙasa ta yi ƙarin haske akan wani bidiyo da ke yawo a kafafen sada zumunta wanda ke nuna an harbi wani mutum. Tsohon lamari ne da ya faru tun a ranar 17 ga watan Fabrairun 2019, ba wani sabon abu ba ne. A wata sanarwa da mai magana da yawun hukumar na ƙasa Abdullahi Mai Wada ya sanya wa hannu, ya ce lamarin ya faru ne a kusa da garin Shagamu da ke jihar Ogun, kuma hukumar ta ɗauki matakin gaggawa domin warware lamarin bisa tsarin da ke akwai akan tanadin doka. Mai Wada ya ƙara da cewa bayan gudanar da bincike mai zurfi, hukumar ta ɗauki Ladabtarwa, ciki har da korar jami'an da aka samu da laifin kenan, tare da tabbatar da adalci kamar yadda dokokin hukumar suka tanadar. Hukumar ta roƙi al'umma da su guji yaɗa bidiyo ko bayanan da ba su da tushe, tare da neman ingantattun bayanai, tana mai cewa ba za ta lamunci cin karo da doka daga jami'anta ba.
Bari mu koma birnin tarayya Abuja, inda hukumar gudanarwar jami'ar tarayya da ke Abuja ta musanta rahotanni da ke yawo a kafafen sada zumunta cewa an sace ɗalibai mata 40 a makon da ya gabata. A wata sanarwa da mai magana da yawun jami'ar na riko Dr. Habib Yakub ya fitar a ranar Talata, ya ce rahoton ba shi da tushe bale makama, yana mai cike da ƙarya da yaudara. Dr. Yakub ya ƙara da cewa dukkan ayyukan karatu na ofis da na zamantakewa na gudana kamar yadda aka saba ba tare da wata barazana ko katsewa ba. Sanarwar ta buƙaci jama'a da su yi watsi da rahoton da ba na gaskiya ba, tare da tabbatar da cewa jami'ar na ci gaba da tabbatar da tsaro da zaman lafiya domin sauƙaƙa koyo da haɓaka ƙwarewa ga ɗalibanta.
To bari mu je yankin kudu maso kudu, inda fadar shugaban ƙasa ta ce sanarwar da wani ɓangare na ƙungiyar ƙabilar Yarbawa ta fi na fiye ta fitar dangane da rabin wa'adin mulkin shugaba Bola Tinubu na cike da yaudara. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara na musamman akan hulɗa da jama'a da yaɗa labarai, Sunday Dare, shi ne fitar da wannan martani a ranar Talata. A cewar sa, sanarwar tsagin ƙungiyar Afeniferen alama ce ta ƙin yadda da gaskiya, inda suka fi karkata ga neman aibata gwamnati da yaudara maimakon yin tsokaci bisa gaskiya da adalci. Ya ce uwar ƙungiyar ta ƙasa ta karɓi gaskiyar cewa ƙarƙashin shirin Renewed Hope na shugaba Tinubu, Najeriya na komawa kan turbar farfadowa daga ci gaba. Ya kuma kalubalanci kirarin tsagin Afenifere cewa cire tallafin man fetur da sakin naira sun haifar da ciwon rayuwa mara misaltuwa ga al'ummar Najeriya da kuma rashin tsarin tattalin arziki.
A dai cikin labarin na Barka da Asuba, ma'aikatar ayyuka ta tarayya ta samu umarnin gyara gadar da ambaliya ta rushe wadda ke hada arewa da kudu a garin Mokwa da ke jihar Nija. Ministan ayyuka na ƙasa Malam Bello Goronyo ne ya bayyana hakan a ranar Talata yayin wata ziyarar jaje da ya jagoranta zuwa garin na Mokwa domin jajanta al'ummar yankin bisa ibtila'in da suka fuskanta. Idan za a yi tunawa dai, ambaliyar da ta faru a ranar 29 ga watan Mayu ta yi sanadin mutuwar mutane 158, kuma zuwa yanzu an gano gawarwakin sama da mutane 200. Gwamnan ya shaidawa sarkin garin Mokwa cewa shugaban ƙasa Bola Tinubu ya bayar da umarnin a samar da hanyar wucewa ga ababen hawa da kuma yin duk mai yiwuwa domin dawo da gadar da aka rushe.
Gwamnatin tarayya ta tabbatar da cewa ɗalibai da ke zaune a yankunan karkara ba za su bar su a baya ba dangane da shirin sauya jarabawa zuwa amfani da kwamfuta gaba ɗaya. Karamar ministan ma'aikatar ilimi ta ƙasa, Farfesa Suwaiba Ahmad, ce ta bayyana hakan a ranar Talata birnin tarayya Abuja, yayin da take sa ido akan yadda ake gudanar da jarabawar kammala sakandare ta WAEC a wasu makarantu da aka zaɓa. Karamar ministar ma'aikatar ilimin ta ƙasa, Farfesa Suwaibar, ta bayyana hakan kenan, tana kuma ta ce kenan sauyawa zuwa tsarin jarabawar CBT zai kasance na kowa da kowa, inda duk wani ɗalibi ko daga maraya ko karkara zai samu damar rubuta jarabawarsa cikin tsari na zamani. Sai dai ta amince da cewa akwai ƙalubale na fasaha da kayan aiki da dole sai an magance su kafin a kammala aiwatar da cikakken tsarin.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye daga da mita 93.1 a rediyo tashar Hausa Zalla. Mai sauraro na damar kallon labaran kai tsaye ta shafinmu na Facebook akan Arewa Radio 93.1. Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare. Sabon shugaban ƙasar Koriya ta Kudu Lee Jae-myung ya samu nasarar lashe zaɓen da gagarumin rinjaye, amma ba zai samu lokacin hutu da aka saba baiwa sabbin shugabanni ba. Lee, wanda tsohon jagoran 'yan adawa ne, bai samu damar shafe watanni 2 na shiri da kafa gwamnati ba kamar yadda ake yi, saboda ya maye gurbin tsohon shugaban kasa Yoon Suk Yeol da aka tsige. Tsohon shugaban ƙasar da ya nemi kafa dokar ta ɓaci a watan Disamban da ya gabata, amma daga bisani ya kasa, lamarin da ya janyo aka tsige shi. Da ƙuri'u kusan kashi 50 cikin 100, al'ummar ƙasar Koriya ta Kudu sun bayyana adawa da yunkurin komawa tsarin mulkin soja, inda suka zaɓi Lee domin jaddada mulkin demokuraɗiyya da kuma zaman lafiya.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya baiwa Bill Gates, wanda ya kafa kamfanin Microsoft kuma shugaban gidauniyar Bill Gates, lambar yabo ta CFR. Shugaba Tinubu ya bayyana cewa Gates na ɗaya daga cikin shugabanni masu koyi a duniya, yana ƙoƙari wajen tallafawa matalauta da marasa galihu ta hanyar ayyukan fannin lafiyar uwa da jarirai da kuma noma da kuma bincike kan cututtuka masu yaɗuwa. Shugaba Tinubu ya gode wa Gates bisa irin jagorancin da yake bayarwa a matakin duniya, musamman wajen rage raɗaɗin rayuwa ga marasa galihu. A nasa ɓangaren dai, Bill Gates ya nuna farin cikinsa da wannan karramawa da shugaba Tinubu ya yi masa, yana mai cewa zai ci gaba da jajircewa wajen yakar matsalar rashin abinci mai gina jiki da kuma yaɗa allurar rigakafi da za su iya kawo ƙarshen cututtukan zazzaɓin cizon sauro a Najeriya.
Za ku saurari labarin wasanni.
Tsohon dan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United Paul Scholes ya shawarci ƙungiyar da ta siyi 'yan wasa biyu da Victor Osimhen da kuma Victor Gyökeres a lokacin kasuwar siye da siyar da 'yan wasa da ke tafe. Ana danganta 'yan wasan biyu, Osimhen na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli da Gyökeres na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting CP, da yiwuwar koma Manchester United tare da wasu kungiyoyi manya na Turai. Scholes ya ce siye 'yan wasan zai ƙarfafa gaban ƙungiyar tare da samar da ƙarin tallafi a ɓangaren gaba. Haka kuma ya bayyana goyon bayansa ga dan gaba Rasmus Hojlund, yana mai cewa ɗan wasan ɗan shekara 22 ya cancanci a sake bashi dama bayan da ya sha ƙalubale a kakar da ta gabata a matsayin ɗan wasan gaba. Wannan na zuwa ne ƙasa da mako guda bayan da ƙungiyar ƙwallon kafa ta United ta kammala sayan Matheus Cunha daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolverhampton Wanderers.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
To a rana mai kamar ta yau, 4 ga watan Yunin 1996, marigayiya Kudirat Abiola ta rasa ranta a jihar Eko bayan wasu 'yan bindiga su shida suka harbe ta kusa da gidanta kenan. Kudirat Abiola dai ta shahara wajen fafutukar ganin an saki mijinta MKO Abiola, wanda aka tsare bisa zargin laifin ƙetara doka da kuma yunƙurin kifar da gwamnati mai ci a wancan lokaci. To ƙarfe 6 har da mintuna 12 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, 5 kenan da mintuna 12 agogon GMT da Ghana. Daidai lokacin da labaran Barka da Asubar ya kammala, kafin mu sallama ga Binta da tishin kanunsu.
Tun da farko an ji cewa rundunar 'yan sanda ta haramta gudanar da hawan sallah a Kano gabanin bikin babbar sallah. Fadar shugaban ƙasa ta ce bayanin da ƙungiyar Afenifere ta fitar akan mulkin shugaba Tinubu na cike da yaudara. Gwamnatin tarayya ta bayar da umarnin gyaran gadar da ambaliyar ruwa ta rushe a garin Mukarki, jihar Neja. Daga ƙetare kuwa, Lee Jae-myung ya lashe zaɓe a matsayin sabon shugaban ƙasar Koriya ta Kudu.
Komai ɗaki ya samu albarkacin ƙofa ne. Komai ɗaki ya samu albarkacin ƙofa ne, karin maganar kenan a wannan rana ta Laraba. A madadin Sandra Ƙaura, jami'ar da ta tsara labaran, sunana Ahmad Kabo Idris, ina tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani, muke cewa ci gaba da kasancewa da Radio a zangon FM.